Ya zo same ni da ya shiru. Ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan ka ci abinci da Ramadana ka bace, Allah ne ya ce da kai sha da kai, ni Allah ya ce da ni bai sha da ni ba. Saboda haka dai Allah ne ya ce da ni bai sha da ni ba. Kamar da gani ne sarki amma ba da hali. To amma wannan uzuri idan ya zama to mutum zai hallaka zai iya sha ko kuwa haka sai ya rama wannan azumin da ya da yawa to ainihin karya. To wannan uzuri yakan zo ta dalilin haka. Wal amma haka kawai ka karya azumin ka, ka koma gefe kawai kai mursisi, ka ga mutum wai shi ba ya ɗauke mishi azumi, ya zauna kawai in gaya maka ya baje tumbi, ko shi ya ɗauke mishi azumi. Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba. To saboda haka wallahi wanda yana daga cikin bala'i mai girman gaske. Ko kuma mutum ya riƙa yin wasu abubuwa da zai sabbaba karyewar azuminsa ta fuskar sha'awa, shi ma wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Shi ma ba ƙaramin musiba ba ne. Ko kallace-kallace da zai sa har ya fitar da maniyi, shi ma wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Yana daga cikin babban laifi. Allah ta'ala ka sani. Al-kabiratu sabi'a, babban zunubi na bakwai, fi tarkil hajji ma al-qudrati alayhi, mutum ya bar yin aikin hajji ki zuwa aikin hajji tare da cewa yana da ikon ya je, ma'ana yana da arzikin da zai je, shi ma yana daga cikin babban zunubi. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wallahu ala walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. To saboda haka wajibi ne akan mutane su je aikin hajji. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ce man malaka zada wa rahila, duk mutumin da ya mallaki guzurin da zai tafi aikin hajji kuma ya mallaki abin hawa, tablughu haw hajju baitillahi haram wa lam Hajj, wanda za ta riske shi ya je yi aikin hajji amma kuma bai tafi yayi ba, to fala alaihi an yamuta yahudiyyan aw nasraniyyan. Wannan zai iya mutuwa a matsayin ba Yahudi ko ba nasara, ma'ana zai mutu a tafarkin Yahudawa ko nasara. Wa zalika li anna Allah ta'ala yaqul, saboda Allah yana faɗi ke cewa walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istada'a ilayhi sabila. Ina fata da mun gane. Wajibi ne duk mutumin da Allah ya bashi dukiya ta aikin hajji. In ko Allah bai baka ba, to wannan bai zama wajibi a kanka ba. To amma yau za ka ga mutane a yau ga dukiyar amma ba sa zuwa aikin hajji, ba zai ci ba. Wasu kuma suna da shi, gasa ne suka mai da abu. Saboda haka duk shekara su yayi, saboda bai taɓa misin ba. Saboda haka duk shekara su yayi. Ga wasu mutane suna buƙatar su je amma bai taimaka musu ba. To tunda an shiga ta malam ka samu ka je wancan shekara, wannan shekara sai a wasu su je. A Najeriya ba haka ake bari. In mutum ya riga ya samu ya makalkali ana biya masa, maimakon a dan samu wani shi ma a ɗan raba da shi. Ya dan samu shi ma ya dan je ya sauke farin. Sai ya ga mutum duk shekara sai ya je aikin hajji. Ni ba na ganin wannan a matsayin gwaninta. Idan ya zama to kana da dukiyar da za ka tafi aikin hajji duk shekara, to ya fi aula ka ɗauka ka ciyar da talakawa. In ko ya zama to kana da shi ba abu laifi ka tafi, ya zama nafila, amma kuma ya zama to akwai haƙƙi na talakawa da kake fitarwa. Ba wai a dinga competition, ni zan je aikin hajji duk shekara ana ba da labari ya je aikin hajji. Ko sai yanzu aikin hajji yanzu ya zama ruɗi. Har da ma saboda a ƙasar nan saboda bala'i in mutum ya je aikin hajji ya dawo ba mutum mai Alhaji ba sai ya gaira harabar ka. Wai sai ka ce mai Alhaji. In ka ce mashi Alhaji Tanko ka dawo, to sai ka ya kalle ka ya harare ka. Wato yanzu dole fa Alhaji Tanko za ka ce mishi. To ya je aikin hajji. Kaga kenan ba dan Allah ka tafi ba. Kuma wannan aikin hajjin ana so in dai kana so ya zama karɓaɓɓe sai ka je da kayan shi da ilimi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tsara shi. In ka je garin Makka ka ga yadda ake aikin hajji, wasu yadda suke kai ka ga abin tausayi wallahi. Ko wani mutum ne ya zo kai da ya zo tsaya a Ka'aba kamar yadda kake jin labari. Ko ya tsaya yana kallon ɗakin Ka'aba amma ya ɗaga kafa ɗaya ya bar ɗaya. Aka ce ba Allah ka sauke kafar ka ba ne, ce kai ka gane ni. Aka ce me ya faru ne to ka ɗaga kafar nan? Ya ce wannan kafar da kake ganin ta yi zunubi. Zunubi ta yi, saboda haka a ɗakin Allah aka ta kafa da ta yi zunubi a wajen nan ba. Abubuwa kala kala. Za ka gani a can wajen mutane kaga suna ta abubuwa gashi nan na jahilci. To dole.
Ne ka tsaya ka koyi abin, ka je ka yi shi, ka yi hajjin mabrur. Ba ya zama to cewa kai ka zo kai kayan aikin hajji, wa ya mutu wa ya tashi, kai ta ba da labari. A'a, ka je kai hajji mabrur karɓaɓɓe, ka tsaya ka yi shi yadda ya dace, kuma ka tsarkake niyya. Ba wai ka je kuma ka buge da yin sabbi ba, ga ma a umra, ga ma a Arfa, ga ma a kaza. Ka je yanzu, ka je kan gari ne, kana zuwa kai ka kauye, kana ɗaukar sarki. Yanzu sarki ya zama abin bala'i, shi ke kusa mana ayyuka yau. Sai ga mutum kawai a harami ya yi haka a ɗakin Ka'aba ya buga sarki, yana zuwa wajen jifa shi ne ya ɗaga zai jifa, sai ka ga ya yi. A'a, yana zuwa wato ainihin Safa da Marwa, sai ga ya daga ya yi sarki ko ina. Kai yanzu ba mutum ba iya hadari ba sai ya yi sarki. Hadari bai akwai wanda ya hadari ya yi buji buji, wasu da ya sarki a ya kota accident da wani mutane da su da ba su sani ya su yabi ya yi hadari, duk jini fuskar shi ba, amma ya yi sarki ya jifa a yanzu yanzu da muka yi accident, kaza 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 kaza. Ya zama bala'i. Karatu selfie, za ka ba da sadaka selfie. Allah ta'ala ka shirye da mu.
Wa qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab ya ce laqad hamamtu an ab'asa rijalan ila hadhihi al-amsar fayanzuru kullu man lahu jaddatan ko a nace na yi. Umar ya ce na yi yunkurin in tura wasu mutane zuwa garuruwa su duba wanda yake da wato ainihin iko, walam ya hajji, amma kuma ikon nan bai sa shi ya je aikin hajji, falyadribu alaihim jizya wa ma hum muslimina. A je a dora musu jizya, ba su zama musulmai ba, dan wanda bai aikin hajji ba za ka sa shi a sahun cikakkun musulmai ba. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Sannan hajji ana yin shi ne da dukiya na halal. Ko ƙara gane wannan. Wato mutane da kake ganin su a Najeriya, musamman 'yan siyasa, sun mai da aikin hajji ya zama kamar tamkar wani romo ne. Wato mutum da zai ga ya tara haram da sauransu, ma'ana in mun je aikin hajji za mu je akan kara zunuban mu da mu ci gaba da dora. Abin da suka ɗauka ke ko da dukiyar haram ya je ya aikin hajji, duka wannan ba zai zama hajji mabrur ba. Ina fata an gano wannan abin da kyau. To dole ya zama to in akwai guzuri, ya zama guzurin kuma Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Sai ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala ma min ahadin lam yahijja, babu wani mutum da zai ƙi yin aikin hajji, wala yu'addi zakata malihi, kuma baya ba da zakka a cikin dukiyarsa, illa sa'ala raj'ata inda mauti, face sai ya roki Allah ya mayar da shi duniya a lokacin da zai mutu. Faqila lahu inna ma yas'alu raj'ata al-kuffar, sai aka ce masa to ai wanda suke roƙon Allah ya mayar da su duniya canza aikin su na banza da suka yi kuma alheri, to ai kafirai ne. Qala, sai ya ce wa inna zalika fi kitabillahi ta'ala. To ai wanda yana cikin littafin Allah ta'ala, ba kafirai ba ne kadai, har waɗanda suka ƙi bin Allah suna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da su duniya su gyara, amma bai yi ba. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Wannan aya mai bayani shi a baya. Ai uaddi zakata wa akun min salihin, ai ahuj, saboda haka yi aikin hajji. Wa lam ya'ti Allahu nafsan idza ja'a ajaluha, wallahu ajaluha, wallahu khabirun bima ta'maluna. Idan kuka duba mu a wannan zamanin mun samu sassauci na wajen aikin hajji da kuma samun yalwa ma, saboda mutane a da in za su tafi aikin hajji a kafa wasu ke tafiya. Saboda haka sai ya lura yanzu, misali yanzu za ka je wato ainihin ka je aikin hajji Makka a kafa, kana ganin za ka yi shekara nawa hanya daga Najeriya? Shekara ɗaya zai kai ka? Eh? Kukin taya za ka yi shekara ɗaya ko? Za ka yi shekara ɗaya ko sama da haka kana tafiya.
A lokacin ma tsayuwa suke a hanyar, ba a tafiya kai tsaye, za a zauna a yi noma a yi shekara.
A haka ne ba za a kai ma a zauna a yi noma a yi waye, ka ga mutum kawai rayuwar shi ta kare a cikin wajen.
Sai a yi shekara 3 ko 4 ɗin da aka
Ka kama kai can malam ya baro iyalai shi, ya bar kowa da kowa zai je aikin hajji. Wasu akan jaki za su tafi, wasu kuma akan doki, wasu akan raƙumi. Kafin su kai sai an ɗauki tsawon lokaci. Shi yasa za a ga lokacin su za ga yana da albarka sosai. Mu yanzu Allah ya naɗa lokacin, ya tattare lokacin waje ne saboda mun samu abubuwan zamani. Sai Allah ya ɗeba albarkar lokacin, dan da nan sai ga lokacin yayi, dan da nan sai ga ai abubuwa, dan da nan kawai sai ga duka duka yaushe ne aka yi juma'a, yanzu ba ga juma'a ta kuma yanzu muna fara nan yau wajen sai ka jana to
Akwai littafin kaba'ira za a gabatar, sai ka ji kuma an sake ba da sanarwa. Wato lokacin ne Allah ya tattaro shi waje guda saboda kiyamun ta kusa ta tashi. Dama na ya faɗa ce lokacin idan kiyama ta zo ƙarshe, to duk lokutan ku za a rarrage shi, awa ɗaya sai koma kamar me, kamar minti, a mata ma'ana shekara sai zama kamar wata, ko sannan a wata sai zama kamar sati. Haka ne mana yanzu zai ga wata ya ƙare, dandana sai ga wani ya sake ƙarewa. Ina fata an gane. Sannan sati sai ya koma kamar ranakun ku ne na yau da kullum, kamar a ce gobe Alhamis, gobe Asabar, jibi Lahadi, dandana haka za ga lokaci ya tafi. Sannan kuma kwanukan ku sai zama kamar awa ɗaya za a ga kwanukan ku. Dandanan sai ga gari ya waye, dandanan kuma sai ga dare ya yi, an wuce waje. Komai za a gan shi ko yana tafiya a gurguje. To mai hankali shi ke lura ya tsaya abin da ya dace kafin ya mutu, saboda yanzu ne Allah ya riga ya maka lokacin, dandanan sai ka koya lokacin ka ya ka mutu kawai, saboda lokacin na guduwa yanzu. Su ko lokacin su Allah ya yarwata shi, yasa za a ga sun kai tsawon lokaci. Amma muku yanzu ga jirgi, ga mota, dole ya zama to duk wannan darajar lokacin za a riƙe shi. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Wannan shi ne. To saboda haka sai ce qila fi ma tajibu zakka, ko fi ma tajibu zakka, akan menene zakka take wajabta? Kaman misali wato nusubin zakka ko nawa ne? Kala sai ce bi mi'atai dirham wa qimatiha min as-sahab, da dirhamai biyu da 200 ko dirhami 200 da kimanta na wato ainihin az-zahab. Az-zahab shine dinare ko. Kila fa ma yujibul hajj, aka ce menene kuma yake wajabta wa mutum yin aikin hajji? Sai aka ce qala az-zadu war-rahila, shine mutum ya mallaki guzuri da kuma abin hawa. Wa an Sa'id bin Jubair radiyallahu anhu qala, daga Sa'id bin Jubair ya ce mata li jarun, wani makwabci na ya mutu, musirun lam yahajj, mutum ne wanda Allah ya yalwata masa dukiya amma yake zuwa aikin hajji. Falam usalli alaihi, amma kuma na ki masa yin sallah, na ki masa sallah. Ma'ana an fahimci mutum baya zuwa aikin hajji kuma yana da kuɗi, to kar mu limamin gari ya masa sallah, a samu mutanen banza su masa sallah. Mutum ne baya azumi a gari, an san bai son yin azumi, idan har ya mutu kar mutanen limamin gari ya masa sallah, a samu yan banza irin su masa sallah. Ina fata an gane. Kuma ana yin wannan ne saboda ya zama izina ga na baya su gyara. Wanda ya ga wani ya irin laifin a masa sallah, to shi ma zai kiyaye kansa nan gaba. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To saboda haka aikin hajji da ake yi wannan wajibi ne. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya kira mu mu je ne mu yi aikin hajji. Masha Allah ta'ala. Lokaci da sauran mu shiga cikin sabon babu. Eh? Za ku kira sallah? Ku kira sallah. Ba sani ba akwai tambayoyi ko shiga sabon babu mu taɓa wani babu. Amma tambayoyi da yawa ne ba su shiga sabon babu ba. Sannan.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Game da maganar azumi da kai na wancan babu ɗin. Akwai wasu wanda suke kamar masu buga ƙwallo a na sana'a, a matsayin sana'arsu. To in za su je buga haka sukan aje azumi sai su ciyar. Ya wannan yake a musulunci?
To kaga kun ji tambayar da ya ko? Matsayin masu ƙwallo da suke buga ƙwallo a matsayin sana'a, in za su je bugawa sai su aje azumi, sai su tafi su je su buga. Ya matsayin wannan a musulunci? Wato na taɓa na sha jin malamai wa mutane suna gane bayanin wani malami yana ba da fatawar halaccin haka. Jama'a ku sani al'amarin fatawa al'amari ne wanda yake da haɗarin gaske. Duk wanda zai yi fatawa to ya sani cewa duk inda za a kai a komai yana da madogara akan abin da ya faɗa. In ma za a kama shi da uzurin ya yi kuskure, ya zama to an kama shi da uzurin ijtihadi ya yi kuskure, to kaga yana da lada. Amma idan aka kama ka da uzurin cewa ba ka da madogara ko ta kowane fuska ta magabata, kaga akwai matsala. Na taɓa jin wani malami ana cewa ya ba da wannan fatawa, ya ba da wannan fatawa a garin nan. Kuma sanannen malami da ran ba ku sunan shi da za ku gane shi.
Ya ba da fatawar cewa za ka yi aji azumi ka je ka yi ka buga ƙwallo. To ita kanta menene halaccin buga ƙwallon ma tukuna? Ina fata an gane. Shi kanshi yana da buƙatar ne bayani kama a zo kan ne azumi. Kaga yanzu shi ƙwallo al'amari ne wanda yake na motsa jiki ko? Ina fata an gane. Yana iya zama haramun, yana iya zama halal. Yana iya zama mubah ko? Ka buga ko ka buga. Yana iya zama haram halal ta in an kiyaye wasu abubuwa a ciki. An kiyaye tsaranci, ba a fidda tsaranci a ciki, sannan an kiyaye lokacin sallah. Ina fata an gane. To kaga yanzu wannan shine zai shigar da halacci. Ma'ana lokacin sallah yayi sai a aje a buga a ci a ji sallah. Ana gamawa ana a ci gaba.
Mata na zuwa.
Eh, kuma mata ma na zuwa ko? Ba ta bai halatta ta buga ƙwallo ba kwata kwata. Mace bai halatta ta buga ƙwallo ba. Duk wanda ya baka fatawa mace ya halatta buga ƙwallo to ya ha'inci kansa, ba dai addini ba. Sai dai ya ciro daga aljihunsa ya bayar. Mace dai bai halatta ba saboda mu musulunci ya kimanta mata kuma hakan wulaƙanta mata ne. Amma halaccin mutum ya ajiye azumi saboda ƙwallo babu wannan halaccin. Ina fata an gane wannan abin da ke. Saboda na farko ba kan tafiya yake ba. Wanda yake to idan har mai ƙwallo zai iya ajiye azumi saboda buga ƙwallonsa, to mai aikin siminti kankare shi ya fi cancanta ya aji. Koko, saboda aikin shi abu wahala, shi zai ɗauko kankara a kaya haura da shi can sama. Da wahala haka za a ga ya je ya zube ya dawo kuma yana azumi. Shi ko ya fi cancanta ya ajiye azumin sa da mai aikin diga da sauransu ire-iren mutanen nan haka masu aikin ƙarfin nan sosai. To ala sai a ba da wannan fatawar haka. Gaskiya ba halaccin haka duk wanda ya ajiye azumi ya kan ya ajiye azumi saboda wani zai buga ƙwallo ko to ya tanaji ansa da zai ba mu Allah gobe kiyama. Shi ne kawai. Kai kuma daga ba da fatawa ya ajiye ji buga ƙwallo ko to kai ma ka tanaji hujjar da za ka ba mu Allah gobe kiyama. Shi ne kawai. Ina fata an gane. Masha Allah. Wa alaikum salam.
Wannan dangane da rama azumi ma mamaci ne.
Na.
Misali kamar idan ana bin shi azumi, misali kamar guda 5.
Eh.
Za a samu mutane guda biyar daga cikin ahalinsa ne wanda za su rama masa ko kuma ya za a yi?
A shi ne fara ya ce akwai wanda suna ganin wa'inda za su ci gadonsa su ne za a raba ma azumi. Yanzu idan biyar ya sha, sai a nemo wasu daga cikin ahalinsa, ma'ana kamar yayansa ko da matansa, sai a ce to kowa ta ɗauki da ɗaya, kowa ta ɗauki da ɗaya ta rama ɗari. Ina fata an gane. Idan 30 ɗin ne gaba ɗaya ya sha, sai a raba kowa gwargwadon abin da kowa zai iya. Ina fata an gane wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan tambaya na akan azumin ne kuma.
Na.
Misali kamar mutum ne wanda yake ganin yana da kuɗi sosai.
Eh.
Sai ba uzuri, ba rashin lafiya, ba kuma sai yin azumi yana ciyarwa.
Eh.
Ya halatta haka ne? Ya halatta.
Ya halatta ba. Saboda haka ana bin shi azumi cewa wanda ya yi kuma shi kenan sun ci banza. Eh, amma kuma sai ana na azumi na kan shi. Haka kawai ya riƙa cewa ba laifi ba lalurar komai. Ruwa ya sa ka tsoho ne kadai aka ba shi wannan. Tsoho da kuma irin mata masu ciki ɗin nan. Ko masu shayarwa ko? Su ne aka ba su damar wannan damar wanda yana nan in ka je ka duba fiqh da ibada na Ibn Uthaymeen ya yi bayani akan wayannan abubuwa da yawa wanda babu lokacin da za mu zo mu buɗe shi a yi ma jama'a bayani shi sosai. Amma dai ba daidai ba ne mutum ya aje azumi wace wai zai ciya akan wani dalili, saboda kaya kana da kuɗi ko Allah ya kyauta. Wa alaikum salam.
Malam, shi ya dace da wasu musulmai ke ce New Year na kowa da kowa ne, ce musulmai da.
Wannan ya ce wa ya dace musulmi ya ce wai New Year na kowa da kowa ne, ma'ana ai happy new year, happy new year ba. Eh, ai ku musulmai ba ku da wani watan da ya wuce watan addinin musulunci. Ina fata an gane, ba ku da shekarar da ya wuce shekarar wato ainihin hijiriya da shi muke harkoki. Ko shi bai halatta ka ce wa mutum happy new Islamic year ba, bai halatta ba, bare haka na kuma Yahudawa kai. Saboda in ka ce in kai ma wani happy Islamic new year, wato ainihin kayi bid'a, saboda sahabbai ba su yi ba.
Ba su yi ba. Ka gani ya zama bid'a. To bare kuma wancan luye din da aya ta fama ba daidai ba ne wannan abin da ta yi nasara ci gaba da ɗabbaka shari'o'insu wanda yake ba daidai ba. Ina fata an gane wani abin da kyau. Saboda haka kaga ya kamata mutane su yi takatsantsan kar su je su fara cikin laifi. Da mutane masu cewa happy Christmas, kaga shine wanda ya fi muni ma. Bari mutum wai give me my happy Christmas, kuma a ɗauko a bashi a amsa ya jefa a jihu ya mun sisi da idanu. Kaga wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ka riƙa musu wannan, saboda su mutane ne waɗanda suke wato ainihin musulunci ya ce ku ne a izza, ku ne kuke sama da su. Ba daidai ba ne musulmi ya kaskantar da kanshi a wajen kafiri. Ina fata an gano nan abin da ke. Har annabi ya fatawa yake gaya masa sahabbansa ya ce in kun haɗu da su a hanya sai dai su su kauce muku, ba dai ku kauce musu ba, saboda ku kuke da izza. Ina fata dan Allah ya ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Allah shi ke da izza da manzonsa da kuma mu'mini. Har a hanya ba a yarda su ne za su kauce maka, kai ba kai za ka kauce musu ba. Ina fata an gane wannan abin da kyau, saboda izza na mu'mini ya fi na kafiri. To bare kuma haka same shi kana happy kaza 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 kaza. Allah ta'ala ka samu dace.
Wanda suka ci abincin shi kuma a Kirsimeti.
Kaga wannan fatawa ce wanda take da girman gaske, take da buƙatar a zauna a daddake ta. Ni wato fatawa akan wato ainihin cin abincin Kirsimeti ni har na gaji da ba da ita wallahi. Saboda wallahi ina mai tabbatar muku na yi fatawa akan wannan matsalar, akwai maganganu na malamai da yawa. Ni kaina malami na ya kira ni jiya daga Kaduna, dawowar shi daga Kuwait ke da wuya cikin dare, malam Asadus Sunnah ya kira ni akan ba waya. Ban samu ɗagawa ba sai da asuba na kira shi. Yake cewa ya ga na yi wata fatawa akan cewa bai halatta cin abincin Kirsimeti ba. Akan me zan ba da wannan fatawa? Ai shi yana da hujja ga hujja dai ta kawo ayoyi da kuma shi ma hujjoji da ya dogara da sun ce bai yi ba a ce bai halatta ba. Ya kawo dai wasu wanda bayanai ne wanda yake buƙatar lokaci sosai wajen yin bayanin su sosai. Akwai wanda suna ganin ya halatta, akwai wanda suna ganin bai halatta ba. Ina fata an gane. Akwai wanda suna ganin wani sashe ne na abin dan Allah cewa a yau ma uhilla lakum at-tayyibat ko wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum ko. Allah ce a ranar da muka halatta muku dada dan abubuwa kuma abincin Ahlul kitabi ya halatta ku ci. Malam sai ce ai a nan kalma ce Allah ya sake ta mutlaqa, ma'ana an sake ta ba muƙayyada ba ce, an saki magana ne an ce abincin su ya halatta ku ci, bai bambance mana na bikin Kirsimeti da wanda ba bikin su ba. Kawai saboda haka ya ce kawai wannan ya halatta, babu wata aya da ta kuma to ta mai da aya muƙayyada. Ya ce wannan shine dalilin sa. Kuma kan lura yana da me? Yana da madabu, yana da hujja. Wanda suka ce bai halatta ba su ma suna da hujjoji. Ina fata an gane. Amma ba abu ne wanda za a ta rigima ba, ana kafirta juna ko ana fasikantar da juna. Wanda ya ce zai iya ci yana gani yana dalili shikenan, kaga shikenan sai ya ci. Wanda kuma yana ganin ba zai iya ci ba saboda ya kare kansa daga shiga cikin shubuha, kaga sai dan an ce fa huwa waqa fi shubuhat waqa fi haram ko duk wanda ya fada cikin shubuha ya fada cikin haram. Allah ta'ala ka tsare mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi. A to jama'a lokacin sallah yayi koko? To kai ne na ƙarshe. To kai ne na ƙarshe. Na.
Assalamu alaikum. Allah shiga ta malam, mutum ne lokacin da yana ƙarami, amma dai duk abin da ake ya riƙe, mahaifiyar shi ta yi rashin lafiya.
Bai da
Mahaifiyar shi ta yi rashin lafiya cikin azumi.
Eh.
Da kuma lokacin nan bai san da cewa za a rama mata azumin da ta yi ba. Amma tun yana ƙarami, amma ya riƙe dai cikin azumi akwai abubuwan, akwai azumin da bai sha ba. Akwai azumin da ta sha cikin azumi, amma yanzu bai tabbatar da ko nawa ba ne ake bi. To ya zai iya rama mata wannan azumi?
Yaro ne?
A ya.
Lokaci ya yi.